Mahimmancin shan ruwan ganyen gwanda ga lafiyar ɗan adam. Sunana Aisha Ahmad Iguda daga nan DTV Hausa. Ita dai gwanda sanannen tsiro ne da yake ɗaya daga cikin kayan marmari. ‘'Ya'yan itacen gwanda sun kasance masu daɗi da kuma gina jiki. Amma kuma da yawan mutane ba su san amfanin da ruwan ganyen gwandan yake da shi ba da kuma wasu abubuwa da ya ƙunsa. Asalin gwanda an fi samun ta a yankin kudancin Mexico, gabashin Amurka ta tsakiya da kuma arewacin Amurka ta kudu. Amma a halin yanzu gwanda ya zama sanannen tsiro a gurare masu zafi kamar su Brazil, India da kuma Afirka ta Kudu, sai kuma Sri Lanka, Philippines da dai sauransu. A lokacin da aka tafasa ganyen ‘'ya'yan itacen gwanda, ana ɗaukar ruwan a matsayin maganin cututtuka da suka haɗa da kula da lafiyar fata, domin yana ɗauke da sinadaran vitamin A da kuma C, don haka ne ma yake da amfani sosai ga lafiyar fata. Sannan kuma yana taimakawa wajen sarrafa sukarin jiki tare da rage saurin tsufa. Domin kuwa shan ruwan ganyen gwanda yana taimakawa wajen samar da fata mai kyau.